Da Najeriya muna kasan da akwai bin doka ne. Abin da dan majalisar Kazaure yake fade shi, ai mangana ce yake da girma a kasa. Farko zai gyawo zaman lafiya, zai sa matasa da wanda suke cikin talauci su doki shugabanninsu masu mutunci. Shugabanni ba sa tare da mutane a kasa. Matasa da 'yan ƙwaya da fakirai, in suna jin cewa gwamnati na tabzir da kuɗi, kara adawa suke yi da gwamnati. Yara da suka gama karatu suna tafiya titi, wallahi tallahi nan suna ƙin gwamnati ne don an ji cewa kuɗi kaza yana nan ai tabzirinsa. Duk wanda ya kaɗa gangan fitina shayi. Kusanci shugabanni da matasa da kusanci talaka da gwamnati shine aji mangar mai kyau. To amma Kazaure ya fito ya ce ga abin da na gani, mangana ce mai haɗari, ina da gaskiya ba shi da gaskiya, a tsaya hukumar shiga ciki a bi abun asirance a tabbatar da shi. Amma ba hankali ba ne shi kaɗai ina magana ana rena shi, amma da shi kamar wani maukaci ne, kuma shi na da dalilai na faɗa. Kuma ina 'yan arewan suke? Ina sarakunanmu? Ina jami'an tsaro su zuba ido akan wannan abun maficina ce? Komai daidewansa ƙarshe zai koma shugaban Buhari inda ya zauna, in wani ya hau ba ya son sa. Ina mamaki, ban san yadda suke ko ba san ba sa mu'amala da talakawa ne da matasa kasa. Ban san da kasa yake zama, ban sani ba. Manyan mata da yara da suke cikin talauci da mutanen fansho, yadda suke kallon hukuma, an ba wani wuka mashe yanke shugaban kasa, ko cikin damuwa yake. Shi aka zo ana mangana kuɗi da wani an sace su. To talaka shi ba ruwan sai na kallon shugaban kasa ne da wanda suke tare da su. Shi mutum ya fito ya faɗa wannan mangana, kaddara zaman lafiya ma ku nemo shi ku goyi bayansa, kar ku bar shi shi kadai. Amma mutum yana ta faɗa mangaran, kuna rena shi, kuna mai da shi kamar ba mutum ba. Saboda me? Duk addinin mu, duk abin da nan gaba zai zama fitina, tare shi ake yi. Wannan shi da munasaba faɗa wannan magana. Duk abin da nan gaba zai zama bala'i, tare shi ake yi. Kazaure abin da yake faɗa, ko siyasa ne ko ba siyasa ba ne, ya ɗauko abu ne wanda ya shafi kasa, ya doki abu ne wanda zai imma ya taimaka kasa ko ya tabbatar da gaskiya ko ya tabbatar da kariya. Saboda aka shiga ciki za a yi a tallafa masa a gan ƙarshe abu. Amma wannan kalman ku ga an fade shi bai kare ba, ko shekara 100 ne bai kare ba, wani zai zo. Allah ya sa ku shekara Buhari na shekara 100 shi an yi rigima da waɗannan da ake. To shi ke kawo fitina, shi ke kawo fitina. Mangare ke fada kuɗi da hankali ba zai ɗauka ba, ana ta masa dariya. To ku taimake shi mana. Yau ne ke aiki majalisa ne, ku tallafa masa, ku yi bi mangaran sannu, a fito da mangana ga al'umma. Mutanen da ba ku kusa da su, su ne matasa, su kuma na al'umma mafiya suna kin gwamnati. Shi sa an fito an ƙyale su za su yi zanga-zanga, ba za mu zama lafiya ba. Talaka wanda yake zuwa mai shayi zagi uban kowa suna nan. In fansho ne suna nan, an cuce su da 'ya'yansu suna nan. Waɗannan siffar uku ba sa son gwamnati. To saboda haka duk abin da zai haɗa su da fitinan gwamnati a tare shi da wuri. Amma ba ya ai. To karatun da muke, duk abin da zai gyawa fitina nisantarsa ake, nisantarsa ake. To a nan yau kuma karatun zai zo kenan.
Jiya mun yi karatu cewa mutum ya cancanta a kashe shi, a bincike kashe shi, kara yi garaje, musamman shafa ne. Ya ce la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ka ce la, bayan shi arne ne ya kashe musulmi, ba ce ka kashe shi domin kawai kana jin haushi sa ne. A'a, abin da ya sa ya kashe musulmi ne, makiyan Allah ne, amma ya zo ya faɗa kalman da ya daidaita shi da musulmi, to ka yi tawakkufi. Wannan haka ji ne yake. Rayuwar manzala rayuwa ce mai albarka, rayuwa ce na saddi zaren a ke fitina cikin al'umma kuma a zaman lafiya. Ya taba zuwa unguwa wanda Itban bin Malik ya gayyace shi, ya gayyace manzala sallallahu alaihi wasallam je sallama, kawo ne shi ya tako manzala ya je, da ya je na nafila, yan unguwan mata da yara aure ya cika. Kaga duk abin da kuke ba mata da yara ciki kada kuke yi, abin bai yi ba mai yau yanzu suke da duniya. Duk wurin da kake gan yara da mata, to a nan al'umma suke. Mace ta ci uwa, in ba mace na za su samu iri. Yaran kuma su ne manyan gobe, ka yadda ko ka yadda tafiya ka gani da kai, salamu alaikum, malaika mutu jiran mu yake ko yaushe. To ana ta surutu cewa wani mutum bai zo ba, munafiki ne. Shi manzan Allah ya fara ga mangana fara yada shi, an ce munafiki mutum kuma bai zo ba, kuma manzan Allah ya zo karaman guwa ne, duk yara ƙananan mata tsofaffi ko yana sai ga annabinsa, ana farin ciki. Aka ce ai munafiki ne. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in bai toshe wannan kofan ba bai zai ba. Shi ya ce da su, shin bai ce la ilaha illallah ba? Ya fada ne don tsoron takuba kada a kai shi. Ya ce kun sake zuciyarsa ne? Shi ya toshe ƙofa, ce ku ƙyale shi. To dan bar wannan kofan, kowane unguwa ka je mutum bai fito ba, sha ce da shi me? Ba lalle ba ne, la'alla shi wani irin mutum ne, irin mutane da ba san me ake yi ba, la'alla yana wani wahala ya manta, shi kawai ka kakaba masa munafinci. To haka addinin mu bincika abu da tsantsa abu ake ba garaje. Ta yanzu saboda kare rai, manzo Allah ya ce duk wajen da ake jama'a suke, wajen da mutum yake kara ai kuskure a doki makami a shiga wurin, barantana za a zuba da gini. Karatun da za a yi kenan. Kuma ko ka doki makami ka ringa wasa a gaban dan wanka, ko ka zari takobi ka doki makami ka ce da dan wanka musulmi in bai yi ka ba za ka kashe shi. To kar maka yi wannan har shi ta izo wasa da ke. Ai sojoji kuna da wasa da bindiga, akwai ranar wasa da bindiga wanda sha bai yarda ba. Kai wasa da bindiga sha bai yarda ba, ko kuma kun sha kun koshi ai wasa da bindiga an sake ba. Ai ɗau wasa da bindiga akwai sojoji, akwai wasa da bindiga, suna kwance a tebur ma na bindiga, an kashe ka an kashe kare, ba abin da ya dame su. To irin wannan ne shi ke hana mu duk abin da zai kawo kisa ko kuka ko ban kai wasa da shi, ba tana zuwa zo kisa shi ake so a gaya mana yanzu.